Ina zaune kawai sai na ga kiran ya shigo cikin wayata. So ban yi mamaki ba dama, saboda na saba karɓar kira daga baƙin lambobi daban-daban makamancin irin wannan. Saboda na san na ajiye wata namba da nakan iya ɗauka a profile ɗina. So muka gaisa da shi, sai tambaye ni, "Kai ne mai yin labarai a TikTok da sauransu?" Na ce, "Eh, ni ne." Sai na tambaye shi sunansa, ya faɗa min sunansa. Na tambaye shi kuma daga wane gari, ya faɗa min daga garin. To amma ba zan faɗa muku ba saboda lalle maganar da muka da shi ko abin da ya tambaye ni dai kam ya ban dariya. Da muka gama gaisawa, ya gama yin yabon da zai yi, godiya sosai. Sai daga ƙarshe shi mun da Allah wai ko zan samu lambar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a wurinka? Na ce ban gane lambar shugaban ƙasa ba. Wai lambar shugaban ƙasa yake so a wurina. Na ce shugaban ƙasa kamar ya? Ban fahimci me kake so ba, ka gane wa ka kirawo? Ya ce na gane, ya kuma nanata mun wane. Na ce eh, ni ne. Wai lambar shugaban ƙasa yake so a wurina. Ya ban dariya matuƙa wallahi. Na ce to ai shugaban ƙasa ba kamar kowa ne a Najeriya da zaka iya samun lambarsa ba haka. Lambar shugaban ƙasa, in fact shugaban ƙasa ma bana tunanin yana da wata namba kai tsaye da zaka kirawo ka same shi. In dai ba specific number da aka ware wa ko ya ware wa danginsa da iyalansa da waɗanda shi ya amince su kira shi ba. Amma akwai ofisoshin fadar shugaban ƙasa wanda sai dai ka kirawo lambar wannan ofis ɗin, idan ka ci sa'a sakataren ofis ɗin ko wanda yake da ruwa da tsakin ɗaukar lambar sai ya ɗauka, duk abin da za a yi sai ya yi. To amma maganar wai lambar shugaban ƙasa kamar ta, ya ce ba a samu. Na ce ba a samu. Na ce to bari in baka misali, wani ɗan kasuwa ma da ya ci ya ƙoshi ba za ka samu lambarsa irin haka kai tsaye ba, balantana ta shugaban ƙasa baki ɗaya. Me yasa? Ya tambaye ni. Na ce abin da yasa, ɗan kasuwa ma ko wani hamshaƙin mai kuɗi ko wani abu da ya kama da haka, idan ya ce zai ci gaba da ɗaukar waya ko zai ta ɗaukar waya, to zai wuni ya kwana yana ɗaukar waya ne bai daina ɗauka ba, balantana shugaban ƙasa. To amma bari ku ji kaɗan maganar mu da shi da yake tambaya ta lambar shugaban ƙasa.
Namban Tinubu shugaban ƙasa.
A ni ban da namban Tinubu, ina zan samu namban shi?
Allah.
Ƙwarai kuwa.
Shi kenan.
To amma me za ka yi da namban shugaban ƙasa kake neman namban wayarsa?
Kawai dai zan masa godiya da abin nan da fatan alkhairi zan mai kawai.
To kana ganin zai ɗauki wayarka idan ka kira shi?
Ban ji ba.
Kana ganin zai ɗauki wayarka idan ka kira shi?
Ko text messages zan mai ne kawai.
Gaskiya ne, to ba laifi.
Ta text message zan yi.
Ba damuwa.
Eh, shi
To wannan kenan.
Na gode.
Amma dai amsar da na bashi daga ƙarshe, na ce ya nemi lambar gwamnan jiharsa. In ya nemi lambar gwamnan jiharsa, akwai possibility ya samu lambar shugaban ƙasa a wurin gwamnan jiharsa. In dai ya samu lambar wayar gwamnan jiharsa, ya kira shi a waya ko har ya je inda yake ya same shi ido da ido, to sai ya tambayi lambar shugaban ƙasa, saboda kowane shugaban amin kowane gwamna na kowace jiha a Najeriya ya san shugaban ƙasa kuma yana da alaƙa da shugaban ƙasa ta kai tsaye, ko babu komai ta mulki, shi yana gwamna, shi yana shugaban ƙasa. Don haka zai iya samun lambar shugaban ƙasa cikin sauƙi maybe a wannan hanyar, amma ba a wajena ba. Ni ina lambar shugaban ƙasa? To amma idan kai ne ko idan ke ce, wace amsa za ku ba wa wannan bawan Allah da ya tambayi lambar wayar shugaban ƙasa in kai ya kirawo kai tsaye tambaya, ko idan ke ya kira kai tsaye tambaya?